Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kuka sani, al'ummar duniya suna ta tambaya na game da wannan yarinya Aisha, wanda wata baiwa Allah ta kawo ta, ta zo kuma ta ci zarafinta har Allah ya sa ta faɗo hannunmu don mu kwatan mata hakkinta da 'yancinta a wurin wannan ita wannan mata. To abin da yake faruwa shine case ɗin nan ya kamata a ce in kai wurin hukumar Saudiya, wani ke na kai wurin hukumar Saudiya, duk wanda yake da hannu a ciki ba wanda zai tsira a cikin mutanen nan. Amma sai na duba masalaha, na ga cewa ai muna da uwa muna da uba, watan safarar mu ta Najeriya, Consul General na Jidda. Sai na je na kai issue din case din, na kai shi safarar Najeriya. To bayan na kai case ɗin nan safarar Najeriya, ranar farko da na kai case ɗin nan ban da lafiya gaskiya, ban iya magana ba, sai ita yarinyar Aisha ita ta yi magana. To sai aka ce ai shikenan za a kai ta gida, za a mai da ita gida Najeriya tun da yarinyar ce karama, aka wata ita waccan ta je ta kawo su ɗinta. To washe gari da aka zo sai magana ya canja. Ina zuwa sai na buɗe wannan takarda, na cewa shi alƙali na safara mu ta Najeriya ina yin appeal, zan yi appeal. Sai ce shikenan, to an bani dama in tashi ni magana. Na farko na ce mushi ina claiming damages, ina claiming damages na wannan yarinya, damages ɗin da aka yi mata. Sai ce to in kawo bayanan damages ɗin, abin da nake zargi akai, nake tuhuma akai. Na ce ina tuhuma na farko matar da ta kawo yarinyar nan, ina buƙatar ta kawo passport ɗinta, ta tantance kanta, ta tabbatar mana da cewa ita 'yan Najeriya ce, kuma ta ɗauko 'yan Najeriya yarinya ƙarama. Na farko kenan. Na biyu, ina zargin ta da child trafficking. Yarinyar nan shekarunta bai kai 17 ba, daga 16 ne zuwa 17. Ina zargin ta da child trafficking. Na uku, ina zargin ta da child abuse. Saboda menene? Ta haɗa ta da direba wanda ke akan direban ne wai take zargi, direban yana zuwa yana ɗaukan ta, suna maganan batsa, ta ƙwace wai ta yi bincike, ta ji suna maganan wani irin wai maganu da direban dai, maganganu dai gashi nan dai. To na farko na cewa alƙali ai ita bata san wannan direba ba, ta san direba ba, da ta zo garin bata san kowa ba, ita kaɗai ta sani. Me yasa ta san direba ɗan iska ne, ta haɗa ta da direba ɗan iska? Ta ce to ina neman hakkinta akan wannan, an ɓata mata rayuwarta na ƴa mace. Sai na ce kuma na uku, na huɗu, violation of human rights. Yarinya na sun dake ta a Madina, kuma ina da shaidu, har da dukan da aka yi mata tana ta ihu, an dake ta a Maka, aka ɗauke ta suka kai ta Madina. Madina a nan muka samu shaidu, suka mata duka ne, suka mata duka, suka ɗauko ta daga Madina suka kawo ta Maka, Maka ma suka mata duka. Shine yasa dukan ne yasa ta fito titi ta nemi agaji a wurin Allah, Allah kuma ya kawo. Yau abu na gaba shine suka ma yarinyar nan duka. Ina da evidence komai, har da su mutanen Madina da aka kai ta wurin su suka mata duka sai da ta suma ma. Duk ina da komai da komai da wayoyin su da komai, kuma an bubbuga an ka wasu an tambaya an tabbatar da dukan da suke mata. Ta yi musu daga ba kuma ta zo ta yadda wai shaƙe wuya kawai ta bata duka ba, kuma su uku ne, kuma an ce da mun wannan abin yana faruwa ba so ɗaya ba su ba, haka suke mutane su kawo mutum su dake shi. Mun samu shaidu a wurin mutane cewa haka suke yi, su uku ne suke zuwa suke dukan, idan suka yar aiki su mata duka akan abu ɗan ƙanƙani bai taka karya karya ba, an ce haka suke yi. To kaga irin wayannan bai kamata mu ƙyale su ba. Kuma daga baya da ne bincike, bayan ta kawo faso ɗinta an duba asalinta ba 'yan Najeriya ba ce, amma ta je ta yi faso ɗin Najeriya kuma ta kawo 'yan Najeriya, ta zo kuma tana canza da 'yan Najeriya. To da ka lalle ina kira ga ai justice mu Aisha, ai hukunci na adalci. Ina kira mai girma Consul General na safarin mu na Najeriya da mataimakinsa, mataimakin shi handling case ɗin, shi oga shi ce a case ya koma hannun mataimakinsa. To ina kira ranka ya daɗe mai girma DC, ka tsaya ka yi adalci akan shari'ar nan. Kwana 6 kenan ana abu ɗaya kullum. Yarinyar nan haka nake ɗaukan ta in je maka in dawo, hanyar nan akwai riski. Din da aka tsare ni aka yi bincike ba ta da bizan ta ya ƙare, na shiga case, ba bani wani abu na shaida da zan nuna ma'aikata ba. To ina kira a dubi girman Allah a yarinyar nan adalci, a yi hukunci na adalci. Bai kamata a bar case ɗin nan yayi nisa ya kai har wannan lokacin ba, tunda an riga an samu shaidu na cewa wannan bayo Allah ta ci zarafin yarinyar nan, ta cutar da yarinyar nan. Ya kamata a tsaya hukunci na adalci, amma yarinyar nan hukunci na adalci. Abin kawai da nake kira ke nesa ne bidiyon dan sana al'ummar duniya abin da yake tafiya. Ga ita na Aisha, ita ma za ta yi bayani insha Allah, za ku ji daga bakinta insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a. Ni wallahi ba abin da zan ce da Baba Sani da matar shi da duk wani ma wanda ya shigo cikin wannan magana, ba abin da zan ce da shi. Wallahi ya mun abin da ko ƴan uwana albarka abin da za su yi min. Ya taimake ni a rayuwa. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya raya mai zuri'ar shi. Allah ya ba shi abin da yake nema duniya da lahira. Ni wallahi ba abin da zan ce. Wannan mata ni dai ta cutar da ni, ba abin da zan ce da ita sai dai ba. Ta cutar da ni a rayuwata, ta gama wulaƙanta ni. Amma tun da ta haifa alhamdulillah. Insha Allah za a yi wa 'ya'yanta.
Ni ba abin da zan ce da wannan bawan Allah sai dai godiya, kuma iyayena ma godiya suke mai da matar shi, saboda ba abin da na nema na rasa kamar a gidanmu. Amma ta gama wulaƙanta ni, ba abin da zan ce da ita sai huɗu ne, su huɗu ne a duniya ba zan yafe musu ba.
A labari ne da ɗumi-ɗumi kamar yadda kuke ji muna kawo muku shi. Shi sa muke ce muku subscribe ɗinku shi zai ba ku damar jin irin waɗannan labarai masu ban tausayi, wani lokacin ma masu ban haushi wani iri. To AMD TV ce take kawo muku wannan rahoto dab da akwatin talabijin ɗinku da kuma akwatin wayoyinku. Kamar da yadda kuke ji daga bawan Allah na Ali Sani, abin da ya faru kenan. Mun kawo muku labari a baya na wannan mutum, wanda bai ga farkon labarin ba ya je ya duba, zai ga wannan labarin a baya-baya nan da kwana 3 zuwa 4 baya, ya je ya soma kalla, sannan sai ya dawo nan ya ci gaba da kallon wannan, zai kuma fahimci me ake ciki. To abubuwa ne dai suke faruwa irin waɗannan kamar yadda muke gaya muku, saboda ƙuncin rayuwa da ake ciki na ƙasashe musamman Najeriya da Nijar da kuma dai wasu ƙasashen da ba su ci gaba ba dai da dai sauran ɗan dai zaluncin da ake yi a ƙasa. Shine za ka ga mutane suna ƙoƙarin su fice daga ƙasar saboda zafin rayuwar da suke ji. Shine ɗaya daga cikin ta shine Aisha, ita ma ta faɗa wannan abu inda ta samu hajiyar jirgi ta ɗauke ta ta kai ta Saudiya da za ta biya ta kuɗinta kamar yadda kuke ji. To irin wannan abu yana faruwa a Saudiyan yanzu, shine ake ta jan kunne irin wani, ake ta wayar da kan jama'a akan cewa a kula, duk wanda zai ɗauke ka ya kai ka Saudiya ka yi aiki ka biya shi kuɗinsa, sannan kuma kai kuma ka je ka ci gaba da yi, musamman ma mata a dinga lura da waye ake hulɗa da shi, saboda ita rayuwar nan yanzu ta zama ba abin yadda ba ne. Za ka ga mutum sumi-sumi kamar na Allah zai dinga maka roman baki, a'a ai a Saudiya ana samun kuɗi, eh ana samun kuɗi, amma kuma matsalar yadda za ka biya kuɗin da yadda za a dinga hulɗa da kai da kuma yadda za a ɗauke ka shi ma wani abu ne daban. Shi yasa kullum ake wayar da kan jama'a. Malam Sani suna nan suna faɗi tashi irin kan abubuwan da suke faruwa a ƙasar. Da haka muke jan kunne, wannan ya zama darasi ga waɗanda suke ɗaukar ƙafa suke zuwa can Saudiyya su yi aikatau. Ka tabbata ka san me za ka je ka yi, wani aiki za ka je ka yi, kuma ya zama agreement ɗin akwai mutunci. Ba wai kawai a je a dinga sa ka ba ka yi aiki duk lokacin da aka ga dama aka ci moriyar ganga aka tabbatar ka biya kuɗi a ce za a wulaƙanta ka. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana matsala musamman ma mu 'yan Najeriya da Nijar. MDTV ce take kawo maka rahoto dab da akwatin. Mana subscribe.